Labari da ɗumi-ɗuminsa daga birnin tarayyar Abuja a kan kuɗaɗen da aka ba sanatoci na tafiya hutu. Babban jigon APC ya fallasa su, ya kuma faɗi yawan kuɗaɗen da aka ba su. Alhali miliyoyin 'yan Najeriya suna cikin matsin rayuwa da matsin tattalin arziki da ake fama da shi, amma kuma an ɗau waɗannan maƙudan kuɗaɗe an ba su. Jigon APC ɗin ya tona asirin kuɗaɗen, an kuma faɗi yawan kuɗaɗen. Mun kawo muku cikakken rahoto a kan kuɗaɗen da aka ba sanatocin domin tafiya hutu. A rahotonmu na biyu kuma za ku ji cewa hukumar DSS ta ƙasa ta musanta zargin da ake mata a kan riƙe dakataccen gwamnan CBN Emefiele da Nnamdi Kanu da kuma Abdulrashid Bawa a hannunta. Hukumar ta mai da martani akan hakan, ta kuma yi bayani dalla-dalla. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24. Tasha ce da take kawo sahihun labarai daga kowane sassa na faɗin duniya. Ka daure ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. An buƙaci sanatoci da su bayyana asusun bankinsu yayin da kakakin jam'iyyar APC, All Progressives Congress, ya tona asirin sanatocin akan yawan kuɗaɗen da aka ba su, wanda ya ba 'yan Najeriya mamaki kuma ya ba 'yan Najeriya haushi. Duba da irin halin da 'yan Najeriya suke ciki na matsin rayuwa da matsin tattalin arziki, tare kuma da yadda kayayyaki suka yi tsada, yadda mai ya yi tashin goron zabi. Amma duk da irin wannan hali da ake ciki, aka ɗauki waɗannan maƙudan kuɗi aka ba wa sanatocin kawai domin tafiya hutu. Mun kawo muku cikakken rahoto da kuma cikakkun bayanai a kan lamarin, tare da kuma yawan kuɗin da aka ba sanatocin domin tafiya hutun, da kuma kuɗin da aka ba shugaban majalisar dattawan ma gaba ɗaya. Duka muna ɗauke da cikakken rahoto akan hakan, wanda za mu bayyana muku shi yanzu. An buƙaci sanatoci da 'yan majalisar wakilai na tarayyar Najeriya su wallafa bayanan asusun ajiyarsu na banki. Comrade Timi Frank, tsohon kakakin jam'iyyar All Progressives Congress (APC), shi ne ya yi wannan kiran a ranar Alhamis, 10 ga watan Agusta, inda ya bayyana cewa kowane sanata ya samu naira miliyan 35, yayin da shugabannin majalisar suka samu naira miliyan 45 kowannensu, yayin da 'yan majalisar wakilai suka samu naira miliyan 30, shugabannin majalisar su kuma suka samu naira miliyan 45. Kakakin jam'iyyar dai ya ƙalubalanci 'yan majalisa da su wallafa bayanan asusun ajiyarsu na banki. Comrade Frank ya bayyana hakan ne yayin da ake ci gaba da takaddama kan kalaman shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio a lokacin zaman majalisa, inda ya ce an tura musu kuɗi domin su ji daɗin hutunsu. A cikin wata sanarwa da ya fita a ranar Alhamis 10 ga watan Agusta a birnin tarayya Abuja, Frank ya buƙaci 'yan majalisar da su mayar da kuɗaɗen da aka tura musu, cewar rahoton Blueprint. A cewar rahoton Nigerian Tribune, Frank ya bayyana cewa wani sanata daga yankin Arewa maso yamma wanda ya gaya masa gaskiya, ya gaya masa cewa kowane sanata ya samu naira miliyan 35, yayin da shugabannin majalisar suka samu naira miliyan 45 kowannensu. Ya kuma gaya masa cewa 'yan majalisar wakilai sun samu naira miliyan 30, yayin da shugabannin majalisar suka samu naira miliyan 45 kuɗin tafiya hutun nasu. Timi Frank ya bayyana cewa ya samu bayanansa ne daga wajen majiya mai tushe, wani sanata a majalisar dattawa. A kalamansa, sanatan ya bayyana cewa shi bai karɓi kuɗin ba, inda ya ce Allah ba zai yafe masa ba idan ya karɓi waɗannan maƙudan kuɗaɗen domin ya ji daɗi a lokacin hutu, yayin da waɗanda yake wakilta ke shan wuya. Ya ce babu inda zai je, saboda haka baya buƙatar kuɗin. A wani labari kuma, ƙungiyar Serap ta maka shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ƙara a gaban kotu saboda kuɗin da aka ba sanatoci domin shaƙatawa a lokacin hutu. Ƙungiyar ta Serap dai ta yi Allah wadai da abin da sanatocin suka yi a daidai lokacin da miliyoyin 'yan Najeriya ke cikin halin matsin rayuwa da halin ha'ula'i. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Sai ku gyara zama domin jin rahoto na biyu, inda za ku ji irin martanin da hukumar DSS ta yi akan zargin da ake mata na riƙe Emefiele da Nnamdi Kanu da kuma Abdulrashid Bawa a hannunta. Hukumar ta yi bayanai ta kuma bayyana gaskiya akan dalilin da yasa take ci gaba da riƙe su. Tare kuma da musanta zargin da mutane suke yi wa hukumar ta DSS ɗin. Hukumar ta yi bayani dalla-dalla ta kuma bayyana gaskiyar lamari akan ci gaba da riƙe waɗannan mutane uku a hannunta, tare kuma da musanta ikirarin mutanen. Muna ɗauke da cikakken rahoto wanda za mu kawo muku shi yanzu. Hukumar DSS ta ƙasa ta musanta zarge-zargen da ake mata na cewa ba ta bin umarnin kotu. Hukumar ta ce ta bi duk umarnin da ya kamata a kan Emefiele, Bawa da kuma Nnamdi Kanu. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Peter Afunanya, ne ya bayyana hakan a wani saƙo da ya wallafa. Hukumar ta ce Ta bi umarnin kotu akan tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC Abdulrashid Bawa da kuma shugaban 'yan asalin Biafra IPOB wato Nnamdi Kanu. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Peter N. Afunanya ne ya bayyana hakan a cikin wata zungureriyar wasiƙa ranar Litinin, kamar yadda jaridar Vanguard ta wallafa. Ya bayyana cewa hukumar DSS ta bi umarnin kotu kuma ta tafiyar da lamuran yadda suka dace akan mutanen da suke tsare. Ya ce hukumar ta tafiyar da komai daidai da yadda dokar Najeriya ta tanada, inda ya shawarci masu suka da su zurfafa bincike dangane da hakan. Ya ƙara da cewa kotu ta sha dakatar da hukumar daga kama gwamnan babban bankin duk kuwa da irin girman laifukan da hukumar ke tuhumarsa da su, kamar yadda jaridar The Cable ta wallafa. Daga cikin laifukan da hukumar DSS ke tuhumar Emefiele akwai ɗaukar nauyin ta'addanci. A baya mun kawo muku rahoto cewa hukumar ta DSS ta musanta raɗe-raɗin da ake na cewa ta saki shugaban 'yan ƙungiyar asalin Biafra IPOB Nnamdi Kanu. Hukumar ta bayyana cewa ta bi umarnin wata kotu ne kawai na barin likitoci su duba lafiyarsa kamar yadda lauyansa ya buƙata. Shugaban 'yan awaren ya kasance a tsare tun lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. A baya dai an kawo rahoto cewa babban lauya mai ƙoƙarin kare haƙƙin ɗan adam wato Femi Falana ya shigar da buƙata ga hukumar DSS na ta yi gaggawar kammala bincike akan Bawa da Emefiele. Falana ya ce ci gaba da ajiye su da hukumar DSS ke yi a hannunta ya saɓa wa dokokin ƙasa. Bisa wannan dalili ne babban lauyan yake ganin cewar hukumar DSS ɗin ya kamata ta yi gaggawar kammala bincike akan waɗannan mutane guda biyu. Domin kuwa tsare su da hukumar DSS ɗin take ci gaba da yi ya saɓa wa dokokin ƙasar Najeriya, a cewar babban lauyan mai ƙoƙarin kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana, SAN. Sanin kowa ne da yadda hukumar ta bayyana akwai manyan zarge-zarge a kan dakataccen gwamnan CBN Godwin Emefiele, wanda kuma a cikin zarge-zargen har da zarginsa da ɗaukar nauyin ta'addanci a cikin Najeriya. Haka zalika shi ma Abdulrashid Bawa yana da zarge-zarge masu nauyi a kansa, wanda ya sa hukumar take tsare da shi har zuwa wannan lokacin domin girman irin laifukan da mutane biyun suke da shi. 'Yan Najeriya da dama suna ta tsokaci a kai, suna kuma ta tofa albarkacin bakinsu a kan riƙe Emefiele. Duk da cewa mutane da yawa suna jin daɗin riƙe Emefiele domin halin da ya sa 'yan Najeriya a lokacin cashless. Wannan dalili ya sa wasu ma mutanen suke cewa ai sakayya ce Allah ya nuna masa, tunda shi ma ya sa mutane a kunci kuma ya sa su a cikin wahala da yunwa a lokacin da aka ce an canja takardun kuɗi, wanda ya jefa 'yan Najeriya a cikin mawuyacin hali da kuma baƙar yunwa. Wannan lamari na canjin kuɗi da ya faru ne a tsohuwar gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wadda ya kammala wa'adin mulkinsa 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya maye gurbinsa, inda ya zama zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine karanka na farko da kawo ziyara wannan tasha, don Allah kar ka manta da danna subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.